Wannan ita ce buƙata ta a gare ka.
To ai ni ina ga yaya, in dan wannan ne ai ba ma sai ka wani tambaye ni ba, kawai a je a ɗiba.
Na sani. Na san ina da matsayin da duk abin da na nema a gare ka za ka yi mishi. Amma akwai buƙatar in shaida maka, tunda daga jikinka ake da buƙatar abin nan.
Haka ne. To kaman zuwa nan da yaushe kenan za a je a ɗiba?
Well, in dai har kai ka shirya, I can tell you I'm ready if you are.
Ok, to shikenan, ina kaman zuwa nan da gobe ko jibi haka yayi.
Amma in dai kai sai na dawo.
Kamar yadda muka yi wancan farkon lokaci, wannan ma muna da buƙatar ku samu haƙuri, an samu kwana 2 za ku jira wanda za mu gama gwaje-gwaje da kuma bincike.
To likita, har zuwa yaushe?
Kar ki damu, Hajiya Binta. Insha Allah wannan karan muna sa ran za a samu nasara. Kwantar da hankali.
Likita, dan Allah dan Annabi, taimako ɗaya nake so ka mun. Dan Allah ka riƙe wannan ya zama sirri, kada wani a waje ya ji wannan zancen.
Hajiya, in banda abinki, a cikin nan gurin wa zai fallasa maganar nan? Dakta dai kamar da kika sani dan uwana ne. Awwal kuma ƙanina ne. A cikin wa zai faɗa? Dakta ko Awal ko ni ko kuma ke?
Ba za ku gane ba.
To ai yallaɓai, ai kai ka san antin nawa ne dai, ni ba na gane mata ne dai gaskiya. Antina.
Kai, an yi lusarin namiji. Yanzu haka za mu dinga zama da kai kenan kullum muna gida ni da kai? To yanzu in kai auren haka za ka dinga zuwa hannu goma? Me za ku ci to in kuka yi aure?
Baya anti kenan wallahi da na to da na riƙe ba ni na zan je kuma san wani abu da ba ci. Wallahi wallahi burge nake kurin yadda kike yin rayuwar ki kawai irin kamar irin wani ko kin taɓa zuwa America ne haka? Rayuwar ki ya haɗu fa, ina gaya miki wannan. Eh?
Ni dai har yanzu ina kan magana ta. Wallahi wallahi in ba za ka fita kana nema ba, yau ba ka ci abinci a gida.
Antina ta kai na kenan. My aunt. My auntie. My auntie.
Wallahi na ji tsoro. Wallahi ka ban tsoro.
Mene ne abin tsoro?
Wai me haka ka min kerere a gabana? Ka tsaya min kerere a gaba, ya haka?
Antina, wai me yasa ke ba kya ganewa ne, eh?
To wai me zan gane?
Ya kamata.
Wallahi Awwal, ni bana maka wasa. Ka daina ganin ina maka wasa. Wallahi tallahi ni ban san abin da.
Ki da ke buƙatar haihuwa. Eh? Ko kin manta ne? Ki sani fa duk gidan nan ba wanda zai baki abin da yake so. Domin ni kaɗai nake da shi. Ke ba kin sani. Kurin ki gane kurin.
Wallahi tallahi Awwal, zan ma ihu. Wallahi zan ma ihu. Ka fita ka bar min ɗaki na, ni ba na so.
Kora ta ke ma?
Na kore ka, dan Allah ka fita ka bar min ɗaki na, ba na so.
Kina kora ni?
Na kore ka, dan Allah ka tafi.
Wallahi ƙarya kike, kina so. Wallahi kina so. Ni na fi kowa sanin kina so. Saboda
Saboda Allah, ko ƴar tarbar da aka saba yau ba za a yi min ba?
To ba tun ɗazu na ta tsimayen zuwan ka kaki zuwa da wuri ba?
Gaskiya ne. To albishirinki.
Bari san.
Tunda haka ne, kowa sai je riƙe nashi. Ni ma dama ina da albishir ɗin da zan yi, amma na fasa.
Allah ka yi haƙuri ka faɗa min.
Kowa ya riƙe nashi.
Shi ke, Allah ka yi haƙuri.
Faɗa? To me tukuici na? Za a bani.
Wallahi tallahi tukuicin ka kai ka san yana nan.
Eh, na san yana nan, amma a bani mana.
To wallahi zan baka. Ai alƙawari kaya ne.
A bani a hannuna.
Allah dan Allah dan
A bari, a bari, a bari, a bari, a bari, a bari sai ko bari sai gobe, bari sai gobe. Bari sai gobe.
Ni ma na so, dan Allah.
Zan yi wannan? Ki sani wannan? Result ɗinki ne na pregnancy test da kika yi. It was positive. So, congratulations.
Thank you, sweet.
Allah ya baki ikon da kuma ƙarfin goyon ciki. Ina tukuicin nan?
Ka san me zan yi? Ka tashi mu je kan dining in baka abinci ka sha ruwa.
A dinga min dango da zan ba shi takarda ta.
Sai dan Allah da Annabi ka haƙuri, yanzu mu je ka ci abinci ka sha ruwa, sannan in baka tukuici.
Shigo mun da jakarsa.
Ko menene?
To shikenan, kira shi a waya. Ki kira shi, ni kuma in sanar mana duniya ga baki ɗaya cewa cikin da yake ɗauke da shi ba nashi ne. Kira shi ma. Call him. Ke bari in gaya miki. Kin san shi ɗan adam, kowane ɗan adam yana da wani buri. Kina san babban burinki a rayuwarki shine a ce yau ga kinan kin samu ciki, kin haihu domin ki fita daga gori da zargi da yan uwa suke miki. Ni ko burina ba hani mai yawa ba ne. Ni babban burina a nan shine baya wuce kurin neman biyan bukatan ki. Kar ki damu fa. Duk lokacin da kika shirya kina iya sanar da ni, ko kuma in ce miki ina so ko da yaushe ki kasance a cikin shi domin za ki iya gani. Kin gane ko?
Professor, wannan faɗuwa da ta yi, to yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo matsala na wannan zubewar ciki. To a yanzu dai ba ta tare da wannan ciki. Ciki ya nuna wannan faɗuwa ya ja mata zubewar wannan ciki.
Likita, ya zube?
Dakta, yanzu babu wata hanya da za a biya ƙara taimaka mana?
Eh, to, ka san hanyoyi ba sa ƙarewa. Hanya ɗaya ita ce a barta ta samu sauƙi. Sannan sai a sake bi kamar yadda aka yi aka samu wannan, za a iya sake yi a samu.
Yanzu ba wani hanya sai wani irin wancan.
Eh, a yanzu dai sai ta wannan.
In banda abinki hajiya, gaugawa mai ke wanda ya taimaka mana gashi na gida ne, ba wani wuri zai je ba, ko lokaci muna tare da shi. Saraka na ganin haƙuri zaki, bayan kwana 2 in kin huta shikenan sai mu ƙara dawowa da shi ya ƙara taimaka mana a ɗiba a jikinsa, ba wani abin nan ba ne.
Hajiya, wannan ba wani matsala. Ki kwantar da hankali ki, insha Allah komai zai wuce, kin ji.
Ina ga kamar an takura wa Abba.
Na tuba ji an banda abinki. Yo, Awal ai ina wajen ki ne.
Ai ba wani takura. Sai dai kurin mu yi addu'a Allah ya baki lafiya.
Amin amin.
Ba Mairo. Ba sai Baffa ya kammala ba sannan faɗa masa. Yanzu ina faɗa ma Baffa barin wannan nonon zai yi. Ha. San Baffa yanzu ana faɗi masa sai.
Aradu, Aradu na ƙoshi.
Ka kammala mana.
Aradu na ƙoshi.
Ai kai ka ji matsala ka idan ka Da zarar ka ji magana ba za ka bari abun nan ba, sai ka ce sai an waɗi maka.
Menene za a haɗa mini? Aradu na ƙoshi. Meramu menene Aradu a gaya mini?
To Baffa, albishirinka.
Goro.
Fari ko ja?
Fari kal.
Gaskiya Baffa, sai ka bani tukunshi.
Aradu zan baki amma sai kin gaya mini.
Gaskiya Baffa, idan baka bani tukunshi ba, gaskiya ba ko zan yadda ba.
Ya zama dole Aradu in baki tukuici. Amma gaya mini in ji.
To shi kenan, tun da ka she za ka bani tukunshi. Binta shi take da juna biyu.
Alhamdulillah. Aradu kin ci tukuici kuma mai tsoka.
A to Baffa.
Idan Binta ta haihu Aradu ƙaton shanu zan yanka.
Ba fa kenan, kan dai ka kwashe mana duka bijiman gidan ka yanka saboda Binta ta haihu.
Aradu uku ma sai in yanka. Aradu.
Baffa, to kuma ina za ka?
Aradu zan je gidan Lado in shaida mishi ƙaryan gori ya ƙare. Sai tun lokacin muna shamari Aradu. Aradu.
To.
Aradu kai jama'a.
Baffa.
Baffanmu ya ji daɗi.
To, ai abun da ake so kenan, dole shi ji daɗi. Ko? Da komai da daɗi. Baffa ma ko sha bai ba, kin hana Baffa sha. Ke ma kin san halin sa.
Kike fara kuma?
Ba komai.
Wato ni madan cikin 'yan kwanakin nan al'amarin nan na ke na ba ni mamaki. Sai ki haɗu ki murda fuska ta canza baki ɗaya, amma a ce miki me faru ki ce ba komai. Me ke damun ki?
Na ga kwata-kwata baka damu da maganan can ba ne. Kuma ka san na faɗa wa su Baffa cewa ina da ciki. Idan suka gane ban da ciki, za su ƙaryata ni.
To wai yanzu naki inda ba gashi ba ga Awal ba, ba da shi za ku tafi ba. Shi ya kamata ku yi arranging ɗin lokacin da za ku tafi. Ko ba ka ba ne ne? Eh?
Eh, gaskiya ne.
In kamar ranar Monday ɗin nan ma ba sai mu je ba, sai a bayar aiko.
Ka ki gashi shi sai ku sai shirya ku arranging din the best time to do it. Is Monday okay?
Antina kenan, ki dan yi dariya mana antina.
Ya ce ranar Monday za mu. Is that okay by you?
Kai rigima.
Ni har na gagara wani kayan da za a ce gashi an yi cikin nan an haife shi lafiya, in ga duk karambanin digigi in ga da ƙari ɗauke in ga yadda za a yi da.
My auntie. Tina zauna mana kyake. Me yasa yake nema ki dinga watsi da abin da kika so a rayuwarki, ma'ana haihuwa? To bari in faɗa miki, matsawan ba za ki biya min buƙata ta ba. To ni ma ki tabbata ba zan ƙara taimakawa wurin ƙoƙarin biyan buƙatar ki ba wallahi. Idan kuma kina buƙatar haihuwa, to ki same ni a cikin ɗaki. Idan kuma kika wuce minti 10 ki shigo, to ki tabbata. Haba antina, shigo mana. Antina. Antina kenan. Na san kin riga kin san abin da nake nufi, ba sai na tsaya ina ta miki wani dogon bayani ba. Ni kuma a tunanina bai kamata a ce mu dinga zaunawa kullum ana ta ɓata lokaci ba. Eh, kamar ke ki ta ɓata ma kanki lokaci, a ta wani gwaje-gwaje, ana wani ɗiba-ɗiban abu, ana wani zuwa, ana wani aune-aune, ana ta ɓata lokaci. Eh, ga abin da zaki zo ki yi direct. Eh, direct, ba ruwanki, ba wanda ya sani menene a ciki. Eh, ai ni ma wannan abin da zan miki ai kamar ai taimako ne, ni ma kamar taimaka miki zan yi. Ko ba haka ba?
To yanzu idan yayanka ya zo ya tarar da mu a ɗakina a kan gadona, me za mu ce masa?
Ke kina ta wannan. In dai za ki biye ta shi ne ba za ki taɓa samun haihuwa ba. Domin shi ba abin da ya dame shi da ko ki haihu ko kar ki haihu. Shi boko ya riga ya gama ratsa shi. Shi ba abin da ya sani in banda shi dai ɗan boko ne, shi ya zama kamar Bayahudi. Dan ke baki san Yahudawa ba, baki san yadda suke rayuwa ba. Ni da yake na je can, na je na zauna a can garin, a can ƙasarsa, na je na ga yadda suke rayuwa. Kuma zai zo ya same mu a cikin ɗaki ni da ke. Kin san time ɗin shi na dawowa gida. Ni ma na san time ɗin shi na dawowa gida. Kin san lokacin shi na fita gida, na san lokacin shi na fita gida. Kuma kin san shi mutum ne wanda baya canja lokaci. Kin san time ɗin da yake shigowa gidan nan. Sai ta abin da za mu yi bai sani ba, ko ba haka ba? Ba wani abu ne, wannan kamar taimako ne zan miki. Ya kamata a ce kin saki jikinki. Eh, na taimaka miki. Abin da ne da kike so ke ma dai Allah dai ya baki dai. Ki tsaya ta wani gwaje-gwajen jini, mu je mu shiga daga ciki da Allah. Mu je mana. Eh, mu je da Allah, yaushe za ki tsaya a ta wani zuwa ana wani ɗebe-ɗebe, ana wani aune aune, likita ita maki ƙarya. Zai sa ma ba daidai ba shi, sai sa yake yawan ma zubewa.
Ko ke fa?
Shirya bane, ki faɗa masa sai a ɗaga a sa wata rana. Ko ba haka ba? Ko ba ki shirya bane? Are you not ready? Wani gadi ya yi ƙara mun ƙwarin gwiwa ba.